Kwanan nan, ko in ce ya faru tsawon kwana 2, na ga ana ta tattaunawa, ma'ana maganar taya Kiristoci na in Allah ya sa abu a bi shi, in ya hana a guje shi. Sannan duk abin da ya zo zai yi karo da abin da Allah ya zo da shi, Allah ya turo mana Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, a guje shi. To dangane da abin da ya faru na wannan abin Kirsimeti, yawanci mutane duk abin da suke cewa shine a ramawa abin da suka yi. Ko da yake zan iya cewa abubuwa biyu ne aka ringa magana. Magana na farko shine cin abincinsu. Cin abincinsu, duk sanda aka duba, duk malamai yawanci sun tafi akan cewa ya halatta a ringa cin abincin kafirai, kamar yadda ya bayyana a ayar Ƙur'ani, wa ta'amukum hillul lakum. Sai dai dangane da cin na idinsu, ma'ana abincin idinsu da suka yi shi don idin nasu, shine aka samu saɓani. Daga cikin malaman da suka ba da fatawoyin haramcin hakan akwai Ibn Baz da su Ibn Qayyim. Ibn Qayyim har yana cewa shi taya su murna ma kamar taya shi, ma'ana taya mutane abin da ba sa suke mantawa shine shi fa taya wannan murna, misali a ce ɗan giya ne, a matsayinka na musulmi sai ɗan giya ranar cin nama ya zo ya taya ka farin ciki, ya taya ka murna. Kai ma shi kenan dan ranar wannan ta zo, ranar shan giya ta zo, sai ka taya shi murna. Ka ga abin da hankali ba zai ɗauka ba ne. Ya saboda shi wancan abin da yake abu ne mai muni, shi sa ba ka buƙatar ka wannan nashi, ka taya shi murna saboda mummunan abin da yake aiwata, yake aikata, yake gani Ubangijinsa ne yake bauta masa, shi ne za ka taya shi murna. Wannan bai zauna da hankali ba. In dai har mutum yana kallon cewa eh, muni da ba za ka taya shi ba, ai mafi a'ala a muni shi ne ka taya shi samuwar wannan murna. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, ya sa
الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.